Matata, alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce, ki fahimta.
Salamu alaikum. Aboki, kaga ina ta so zan ɗauko fayil ɗin nan ne sallami wannan gayan wanda ba shi da lafiyar nan. Kai kuma na kana ta kira na a waya.
Dr. Faisal, patient ɗinka ya tashi.
Allah.
Wallahi ya tashi.
To shi kenan.
Dakta, Sai nake ganin kamar jaruman shirya fina-finan Hausa.
Na'am. Ok, wanne kenan?
Imam.
Ok, shi ne, shi ne.
Amma gaskiya na tausaya mishi.
Wallahi tallahi.
Ya kamata mu je mu duba shi.
Ok, to mun ce.
Ibrahim, Ina ne nan?
Imam. Muna asibiti ne.
Fatima. Ibrahim, kada ka zuga manyan mafarkin da nake ya kasance gaske ne. Ibrahim, da gaske na saki Naja'atu.
Ka yi haƙuri. Imam, ka ɗauka cewa wannan kaddara ka ce. Imam, ba za ka iya tashi ba, ba za ka iya tafiya ba. Don Allah ka rabu da ita. Hasali ma yanzu ba kwa tare da Naja'atu. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, Imam. Alhamdulillah, kai Allah mun gode. Kai, Imam, kai ka ga yanzu kai ba ne. Kai ban taɓa tunanin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Imam, alhamdulillah, ka samu lafiya? To alhamdulillah. Ga maganin ka da za ku dinga sha. Sai ku biyo ni mu je in cike fayil in sallame ku. Allah ya ƙara lafiya.
To mun gode da ka saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Ka kusa ka koma kai ta nanayen ka in gaya maka. Allah wallahi tallahi. Fatima, ga magungunan sa ne. Ki ɗauka yanzu daga kashi mu riƙe shi mu tafi reception. Na ji likita yana so zai kuma da wasu ɗan abubuwa.
To Imam, alhamdulillah, an kaka asibiti kuma ka samu sauƙi. Amma akwai wata magana, za a riƙa shan maganin ka akan lokaci saboda a samu lafiyar da ake so har ta wuce ta baya. To Ibrahim, Fatima, da Allah ya samu kulawa sosai, a riƙa kula da shi sosai akan maganin da na rubuta masa. Allah ya sauke.
Amin likita. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Mun gode da ƙoƙarin sa. Imam, ka yi haƙuri. Insha Allah rayuwarka ta dawo kamar yadda take tafiya da.
Ibrahim, kai a tunanin ka wani farin ciki zan iya samu? Na riga na rasa komai nawa. Na rasa dukiyata, Ibrahim. Na rasa matar da na fi so. Ɗaukakar da ta rage ni, ita ma na rasa ta. Face lafiya ta kaɗai ta rage. Ibrahim, ita kanta lafiyar na rasa ta. Abu ɗaya kawai ya rage. Ta amsa kiran mahalicci.
Allah ita yake jira, Imam.
Insha Allah za ka samu lafiya, za ka dawo kamar da.
To Allah ya sauke. Wannan koke-koke ya kamata ku bar shi. An yi ga Allah kuma. Za ka warware insha Allah. Allah ya sauke.
Amin. Likita, kai ma mun gode da shawarar da ka Insha Allah za a ci
Ba damuwa. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya Dan kuma
godiya ƙwarai da gaske. Yauwa, yanzu abin da za a yi, ki je ki ce su kawo mana wancan sun tura shi sun karasa shi.
Shi ma ta take cuta da wannan.
To da zargi bai yi wa kin ji matata, alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke kifa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce ki fahimta.
Yaya, ka zo nan.
Wai zane zan zo, Fatima?
Yi, a je zane.
Anya ko zan iya?
Wallahi sai ka zo. Yawa, taho taho. Taho taho taho. Yaya, ka zo nan ba.
Fatima, ji nake ƙafafuwa na ko ba a jikina.
Ni dai ka zo, wallahi sai ka zo.
Mai.
Yawa, taho. Taho taho.
Fatima, anya ko zan iya?
Taho mana. To ba ga na ka zo ba.
Na gaji fa sosai, Fatima. Fatima, na gaji sosai fa.
Yaya.
Na'am, Fatima.
Ka ji da likita ya ce baka shan maganin ka akan lokaci.
Gani.
Ya kamata ka dinga shan magani akan lokaci.
Haka ne, Fatima. Gani na yi lafiya ta samu. Shi yasa amma daidai gwargwado. Ina sha kishi da ci.
Duk da haka yaya, ya kamata ka dinga shan magani akan lokaci.
Insha Allah za a kiyaye. Fatima.
Na'am yaya.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Allah ya baki miji na gari.
Amin yaya.
Tun da kika zo cikin gidana kike ɗawainiya da ni, baki taɓa gajiya ba.
Fatima, na gode. Allah Ubangiji ya baki miji na gari.
To da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta.
Wai dama haka gidan Imam ɗin nan yake da nisa? Wallahi na gaji.
Ba nisa, nan kusa ne, kin ga layin mamun su. San kuma da kuka saba tafiya Turai ba tafiya da kafa ko? Za mu je mu.
Su waye haka suke ta damun mutane da gudu? Yara ne. Waye ne? Ni waye ne?
Assalamu alaikum. Ah, ina da kake?
Alaikum
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya kake?
Aiki.
Wallahi alhamdulillah.
Dama wannan baƙo ce wallahi ta zo ta shagon Malam Bala.
Ya, Na'am.
Tana neman gurinka. Sai na ce to bari in kira ka, na kira ka na ji a kashe, lafiya?
Ok, ayya, Allah sarki, to ina godiya Haidar.
Eh, bari in ƙarisa nan saboda ka san yanayin aiki.
Min da Malam Sai na fito, Haidar.
Thank you, sir.
Ke fita ne Imam.
Na'am.
Ka gane ni kuwa? A taƙaice dai ni ce Sakina wacce muka haɗu a location ka bani layin ka.
Ok, ayya, a taro ni ko?
Eh.
Exactly, sai yanzu kuma na shaida fuskar taki. Ya kike, 'yan mata?
Wallahi lafiya lau, ya komai?
Wallahi alhamdulillah.
Ina yawaita kiran ka a waya sai ka ce min kana cikin damuwa.
Kin san yanayin aikin namu yake, ba mu da lokaci, ba dare ba rana. To ɗan lokacin da muke samu baya wuce awa 1, awa 2, to a lokacin ne mutum zai ɗan yi bacci, zai huta da shauransu. Kullum muna busy ne wallahi.
Gaskiya ne. Ba ma dai wannan ba.
Na'am.
Ina fatan dai matar ta ba ta ciki.
Ina son ka rubuta takardar yarinyar nan. Da Allah ka rubuta takardar in kai musu ba su a huta da wannan lamarin.
Kawu, me kake shirin faɗa mu?
Abin da na gaya miki kenan.
Inna lillahi.
A'a.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, kana ji na, bari ka ji. Yau ina iyayenka suke? Ka rabu da su. Balle mace. Maybe wannan abun shi ne mafi alkhairi gare ka. Har mu tar da mu da kai gaba ɗaya.
Shi kenan kawu.
Ka shi haƙuri.
Haƙiƙa tun da muka taso ni da ɗan uwana ba mu kukan maraici ba. Ka ba mu dukkan kulawar da uba yake ba wa ‘ya'yansa a matsayinka na kawunmu. Insha Allahu zan ma biyayya kuma zan bi umarnin mahaliccina.
Me kake kuwa ne? Ya haƙuri, tashi ka zauna. Zauna kujera. Kana ji na? Ka yi haƙuri. Allah zai canza ma abin da ya fi alkhairi. To, ni zan koma.
Ba ta nan. Ta je suna, yayarta ta haihu.
Ok, Allah sarki. Ni har yanzu dai, Imam. Har yanzu akan magana ta dai. Ina ta gaya maka cewa ina son ka, amma har yanzu baka bani amsa ta ba. Imam, ko kana so na?
Gaskiya ne Sakina. Ina son ki. Ai shi masoyi ya fi maƙiyi. Kin taɓa ganin wanda aka ce ana son shi ya ce bai ya so? Ai sai dai in sakare.
Ba fa wannan son ba. Ka san son da nake maka, ni son da nake maka na aure ne. Imam, idan akwai damuwa ka gaya min.
Kin san shi aure nufi ne na Allah, Sakina. Amma ina buƙatar ki bar lokaci. Insha Allah duk yadda na tattauna zan sanar da ki.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Da fatan za ki samu farin ciki a zuciyarki.
A insha Allah ba wata matsala. Amma ina son a yi abin da gaggawa.
Shikenan, Allah ya kai mu lokacin.
Amin ya Allah, na gode.
Mun je raka ki, ya kamata sun da yamma ta fara yi. Ya kamata ki
Ko dai madadin ce za ta dawo.
Ko ɗaya.
Gaskiya Imam, ina alfahari da kai wallahi. Duk sanda na kalle ka in ka zo wucewa, ina jin wani farin ciki a raina. Saboda kowa a rayuwarsa yana so ya ga wani nasa ya zama wani a duniya. Gaskiya fina-finan da kake taka, role ɗin da kake yi yana burge ni. Kuma ana magana ka ana yaba ma, ina jin daɗin haka. Insha Allah nan gaba za ka iya zama tauraron da za a yi alfahari da shi.
Gaskiya Dino ne, na ji daɗin wannan kalami da kai a gare ni. Duk daren daɗewa zan yi alfahari da kai, kai masoyina ne na haƙiƙa.
Imam, na'am. Da akwai wani fim ɗinka da na ji mutane suna ta faɗa, mai suna Duka Ɗauka, babban fim ne, an ce ka yi ƙoƙari a cikin su. Har yanzu ban kalle shi.
Ni ma shi da gaske yana nan tafi. Duka Ɗauka. Duka Ɗauka, ka ga wasu kyawawan 'yan mata. Malu, ina zuwa. Ranki daɗe, in babu damuwa ba tare da na takura miki ba, ki bani ko da minti ɗaya ne daga cikin
Ba matsala, na ba.
Tun da nake ban taɓa ganin macen da ta kwanta min a rai kamar ki ba.
Yanzu ya kake ganin za a yi?
Tun da nake ban taɓa ganin macen da lokaci ɗaya zuciyata ta harbu da na ganki ba.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Godiya nake.
Kawai adres ɗinki nake buƙata.
Don haka kar na cika ki da surutu. Ni suna na Imam, ke ya naki sunan yake?
Sunana Naja'atu. To ai gidan mu ɗaya da budurwar abokin nan naka.
Don haka ina buƙatar adireshin ki.
A layin Alhaji Bashir mai fata ne.
Ok, nan baya kenan.
In ka je sai ka tambaya gidan Alhaji Yakubu.
To Allah ya sa adres ɗin da ta bashi na gaskiya ne.
Na gode sosai da wannan karamcin da kika yi min.
Ni ma na gode.
Ki huta lafiya.
Masoyiya rabin jiki, to me zai fara mini a wannan ƙarnin in.
Hello, assalamu alaikum.
To da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke kifa.
Kana so ka san ko ni wace ce?
Na gane, kalma ce da yawa wanda gaskiya takaitacciyar labari bai isa ya iske ta ba. Da ta iya bai zama lallai ki gane me nake nufi a lokaci ɗaya ba. To amma maganar gaskiya kawai dai na san ke ma kin riga kin fuskanta, amma zai fi kyau a ce na furta miki. Ina son ki.
Ka ina ma a ce wannan baiwar Allah za ta ce tana so na fi kowa farin ciki a duniya.
Gaskiya hakan ba daidai ba ne.
Kin manta ne ko lady ce ba.
Ni hauka bai kama ni ba, ai kai haukar so ta kama ka.
Da Allah malam, me da ka gaya mu? Da Allah ka daina dafa ni. Ashe kai maci amana ne? A yandan ɗauke ka abokina dama a wacce nake so ita zaka so? Ka bani mamaki na rantse da Allah. To kawai daga yau ma babu ni ba kai, ka gane ko?
Diamond Pin Productions ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken sigar salon fitar haka. Hayaniyar rugun tsumunta ta birzar juyewar al'amuran shirin.
Ye. A magana yake miki ba ne? Ni yake a rara? Ye.
Ya faro tun daga tushen labarin. Rudewar hali na kasancewar wani matsayi daga tilin siffar turbayar ta taburzar sha'anin shirin duka a cikin shirin mai taken tambarin sunan Matakin Farko.
Labari ne akan wata sangartacciyar yarinya da iyayenta suka shagwaba ta, suka sakan mata abin duniya, take badakalar da ta ga dama. Ko da sanin iyayen, shin ya take kasancewa? Masu kallo, sai kun kalli shirin mai taken Tambarin Matakin Farko duka a cikin shirin don ku kashe kwarkwatar idanuwanku. Ga kaɗan daga cikin nunin kallon masu kallo.
Ke ce sanadi nake nazari kuma kin mini karko.
Matakin farko.
Farkon darasi na kamu da so, ta ya zan sako?
Matakin farko.
Ke ce magani a tare da ni, ke ce tun farko.
Ki taimaka Zainab. Na rantse da Allah, idan na rasa ki zuciyata za ta shiga wani hali. Baki san irin zurfin da take a raina ba ko? To ina tabbatar miki cewa idan na rasa ki zan rasa rayuwata.
Faras. Faras kuma?
Amma Zainab, ba kya tunanin akwai matsala raba abokai guda biyu?
Malamin ba shi da sauƙi, yana da tsauri da yawa.
Hakika na yarda ƙauna ce fiye da soyayya.
A gaskiya yanayinka ya burge ni. Yayin da na fara kallon ka kuma na ji ina ƙaunar ka.
Amma ka ga halin da ɗan uwanka yake ciki kuwa?
Ciwon hauka. Ya saƙon ya kasance? Na ji an ce yanzu zagonye uku ka fita da su a gidan.
Wato kai Nazir.
Tun lokacin da ya fara kallon ki.
A na gane wala ba boss lady ba ce? Big girl like you, na sani babbar yarinya mai charisma.
Shiri sabo Matakin Farko don ɗaukan darasin cikin shirin Matakin Farko, wa'azantarwar da ke shirin Matakin Farko don kallon nunin masu kallon Matakin Farko. Screenplay Mutaka Bello Marwan, Assistant Director Yusuf Lala, Story and Producer and Director Abatu Wizi. Wannan shiri zai dinka zuwa muku a duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 9 na dare a tashar DAM TV. Ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora shirin za ku same shi kai tsaye. Matakin Farko yana nan fitowa.
Kuma komai lokaci ne zai zo na gobe damuwa.
Insha Allah zan kasance mai kulawa.
Idan na saka rana zan faɗa maka.
Maganar ka tana kan hanya.
Gaskiya na ji daɗi na samu abokin hira.
Malama, dakata.
Wallahi madam tana nan lafiya ƙalau. Ba abin da muka samu a ciki.
Kaga bai kamata mu zira mai ido ba.
Sannan kuma duka laifin nan kuma ya yi samari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kuma maman ba ta nan.
Wani zan tafi gida sai gobe idan Allah ya kai.
Buɗe idonka mai son kallo, sarƙaƙiya gami da abin al'ajabi, farin ciki ko baƙin ciki. Rayuwar ɗan adam tana kasancewa ɗaya cikin biyu. Ban San Da Shi Ba, ƙayataccen shiri da ya zo muku daga kamfanin Ƙaraye Film Production. Shiri mai dogon zango ya zo muku da salo na daban. Ban San Da Shi Ba. Gaskiya matakin nasara, hassada ga mai rabo taki ce, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga ƙarya ga gaskiya, duka dai a cikin shirin Ban San Da Shi Ba. Yarda da aminci, gaskiya da riƙon amana, jiji da kai, hasada, soyayya, kyawawan ɗabi'u, shaidar duniya kuwa an ce ita ce ta lahira. Yaya abin yake ne? Domin warware zare da abawa, mu kalli shirin Ban San Da Shi Ba. Labari gami da tsarawa Aliyu Musa Malumfashi, ɗaukar nauyi Mahmud Idris, mataimakin mai ɗaukar nauyi Aminullah, ci gaban shiri Umar Faruk, zirga-zirga Ishaq Suleiman Ishaq, sutura tare da haske Mustapha Musti Fresh, ɗaukar hoto Muhammad Bibi, walwala Hamisu Karaye, edito Zangon Waƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba da umarni Haruna A. Isyaku. Ban San Da Shi Ba.